Aka ba da kwano 10 ne shi kaɗai yake da shi. Sai ga wani ya zo da buhu 10 ko ya zo da buhuna kai. Shi aka kan lahu mutanen gari kaza suka aiko ni in kawo maka buhu 10, amma an samu wani haɗari a hanya. Da muka a cikin kwale-kwale muka na ɗora buhunan, mun ji tsallakawa sai buhu ɗaya sai faɗa ruwa. Sai ce a ba haka kai. Shi aka kan lahu ce a ba haka kai da ka tukuna. Sai ce a je a kira maka. Ke zo ne ya jiya nan kwano nawa kika ce muna da kike kwano 10. Kin ba wa almajirin? Ta ce iya, a tara na bashi na riƙe da yake. To kaji da aka yi fara. A tara buhu kika ce wannan fara da ke ba ta. Shi yasa tun da bata ba da wannan kwanan ba shi za a Allah maka je wa shi. Muna ganin ma duk abin da muka yi bayan Allah sun yi na gaba da idan kai ma yanzu sai kai ma sai Allah ya maka. Kuma shine malin shahid. Masu lalma suna cewa an fi ma fi jaibi. Na a cikin an fi ma fi jaibi ya ci gaba fi gaibi. In ka ba da abin da yake cikin jaibu sai na ga. A wajen samu gurin. Saboda haka isa wata rana wannan mushin Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya zo nan Kano. Akwai Mamu da Wafa, sai ya kawo musu kuɗi mai yawa a cikin yan dama a zuciyarsa ya ce Allah da sai ya masa kyautar da ba wanda zai masa kyauta irinsa. Ya kawo kyautar a cikin envelope ya ajiye, shi Ibrahim ya daga zuwa kai addu'a. Sai wani mutum, wani sharifi ya zo, sai shi Ibrahim ya ɗauki. Mahmud ya ga shi bai nuna kuɗin da ya ƙirga. Ya kasa haƙuri sai ce, "Shehu, ka ƙirga?" Ya ce, "A wanda ka ba da ya ƙirga." To duk ba shine gwaninta ba, shine hikima ba da kawai kaya. Abin da shi faɗa bayan wannan sai ce, "Haba Mahmuda, kai ka iya ba wa Allah, ni kasa ba shi? Kai ka iya ba wa Allah, ni kasa ba wa Allah? Ba saboda Allah ya kawo masa ba? To Mahmuda ne iya ba wa Allah, shi sai kasa ya bayan kasa ba wa Allah." Shi da abin da ya mahallin shayi in dai zai ce tun da haka yake, kai ka iya ba wa Allah, ni ma ba zan kasa ba wa Allah ba. Yadda ka ba ni ma sai in bayar. Saboda haka haka suke. Shi sa wani malami ke cewa idan wani ya tashi ya ga bai da kuɗi sai ce to yana jin akwai tsohon kuɗi a gidan ne wanda bai fita ba, shi da sabo bai zo ba. Idan ana so sabo ya zo sai tsoho ya tafi, sai sabo ya zo. Amma tsohon yana nan to sabon sai ya rasa mazauni. Za ka yi wa kamar yadda Malam Baro ya faɗa wannan hikima cewa dai kuma gwargwadon yadda kai din Allah Tabaraka wa ta'ala shi kyautarsa kamar yadda ake misali da ake cewa ka bawa sarki kaza ya baka doki ɗin nan, to Allah sama da haka yake. Zuciyar taka zai duba sai ya ci ninninka maka abin da kawai gwargwadon yadda ya ga dama. Kuma idan ya zama cewa zuciyar taka kyakkyawa ce kamar yadda ya faɗa din, ka ni alkhairi ce, to in ya ga dama din ma bi zai maka, ya maka a nan ya maka a can. To duk wannan ai sai a gode masa. Saboda ka yan uwa da Allah kamar yadda ya faɗa, ko yaya kake, kar ka ɗauka cewa ko wai kana jin a ai ga wancan ya kai kuɗi ya kai ɗan gwaje. A'a, kai a gwargwadon naka me kai ka kyautata a naka. Kamar yadda ya faɗa nan, kyautatawa ne mutum abu ya da yana tsada yanzu ya arha. To ko ya kai ma a ganin wannan asarin kyautatawar kai dan Allah sai kai ma Allah ya shiga cikin lamarin ka. To Allah ya saka masa alkhairi. Muna cikin wannan karatu sai ga sai dai dan maulanmu ko kuma jikan maulanmu Sheikh Jan Sani Awal, kwamishina na kula da harkar addinai na jihar Kano, ya kama da ziyara tare da ba da shawara kan harkar addini a Sheikh Usamatu Abdulaziz, wanda shi ma jika ne na shi Malam Garga, da suka zo wannan wuri don su sharafa mu da wakilcin mai girma gwamnan jihar Kano wanda yana ƙasar Ingila tare da mai martaba sarkin Kano wajen girmama shi da ake yi na gama doktora ɗinsa a ƙasar Ingila. To ya zo ya wakilce shi don ya zo ya sharafa mu. Kamar yadda aka faɗa, za mu ba shi gaisa da mu da kuma mu ci gaba da harkar kan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Ƙara kawo mu wannan gida a wannan dare mai albarka. Wancan shekara na ganin daren suna muka zo, amma Allah ya yi wannan shekarar mun samu zuwa Kaula ba. Ya yi sa mu zo a wannan rana. Allah ya karɓa mana kuma ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna taya wannan hadara gaba ɗaya murnar zagayowar wannan rana da aka yi shekara da shekaru a wannan wuri ana yi, wanda ga halifanmu nan, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara jan kwanakin shi, muna halarta muna samun shi a wannan waje. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda kamar yadda shehi ya faɗi baya nan.
Wai cajin mic ne baya caji.
Kuma muka yi magana da shi jiya, ya ce lalle da abin da za a yi a je. Na ce ai dama nan gida ne, ko ba a yi ko ma dole sai mun zo. To ga shi nan kuma an samu wakilci ɗin. Ya turo mu tare da kamar yadda shehi ya faɗi, khalifa na shawara na harkokin addini, Malam Samu Sauka, wanda muka taho tare da shi. Shi ma mai girma da shi gwamna da ya kamata mu zo da shi. Amma akwai wasu uzurruka wanda suka sa ya ce mu bari sai zaman suna insha Allah ya shirya ya samu shi ma ya shigo. Muna miƙo gaisuwa ga halifa da sauran 'yan uwa gaba ɗaya na wannan gida. Kuma gwamnatin Kano tana taya al'ummar musulmi gaba ɗaya na wannan jiha tamu da ma ƙasa gaba ɗaya murnar zagayowar ranar haihuwa ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya nema lalle a yi addu'a kamar yadda ya sani cewa akwai addu'o'i da ake yi mashi a wannan gida. Amma wannan dare na musamman ne, kuma mun san abubuwan da suke faruwa a cikin wannan jihar tamu da ma ƙasa gaba ɗaya. Wancan shekara an yi addu'o'i, ga shi shehi da ya magana ya ce an fara samun sauƙin kayan abinci da sauransu. To muna fata wannan addu'a kuma da za a yi wannan shekara ta ƙara sauƙin wannan farashi. Shekara mai zuwa ma mu zauna mu ƙara lissafi mu ce ai kwano ma ya koma bai kai 1,000 ba. Allah ya mana albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya jihar mu tana buƙatar addu'a, kuma babu waje mai muhimmanci wanda za mu iya kawo ɓangaren gwamnati, wanda kuma gwamnati ma ta nemi addu'a ta nema wa al'umma ne addu'a. Saboda in gwamnati ta samu ci gaba, al'umma ya samu sauƙi. Muna ma wannan gwamnati fatan alkhairi saboda irin kulawa da take yi da sha'anin musamman girmama su da kuma duk abin da ya taso na al'amuran da ya shafi musamman Tijjaniya ana samun kulawa mai muhimmanci daga wannan gwamnati. Muna addu'a Allah ya saka mata alkhairi. Shi ma mai girma gwamna, na ina amfani da ni ɗan gida ne, na mashi addu'a Allah ya saka mashi alkhairi. Shehi muna addu'a Allah ya ƙara lafiya. Shi shehi muna addu'a Allah ya ƙara kuɗi. Ko da yake shehi ya ce masu wadata ba suke zuwa aljanna, amma ni na ganin mu Tijjanawa insha Allah ba ma cikin wannan. Kuma haka muna addu'a Allah ya ƙara wadata mu gaba ɗaya. Kuma Allah ya sauwaƙa mana shiga aljanna kamar yadda manzo Allah ya faɗi. Kuma na ji daɗin maganar da aka yi na cewa mu ma da muke ƙasa ya kamata mu gyara namu, yanda idan an yi gyara a sama, to mu ma sai mu yi daga ƙasa. Yanzu nake gaya ma wani, na ce idan na zo na ɗauki kuɗi misali na ba wani, kuma akwai al'umma a ƙasan shi, idan ya je da wannan kuɗin bari ya cire ko da kaso a cikin kuɗin da ina nuna kuɗin ya ba su mai ce ai ni ma na samu, sai sa aljihun shi ya biya na shi buƙata. Gaskiya mafi yawa abin da yake faruwa kenan, shi sa na ƙasa ba sa ganin abin da Ake yi saboda haka wani lokaci sai a ce ai ba a yi, amma aka ji wasu abubuwan da suke yi sai a yaba musu. To Allah ya saka muku da alkhairi. Gaba gaba ɗaya Shehu Mai Hula, na addu'a Allah ya ninninka mashi cikin daraja da albarka wannan dare a duk inda yake a cikin kabari a duniya. Wannan gida Allah ya ci gaba da riƙe shi, Allah ya ci gaba da ɗaukaka gidan, kuma ‘ya'ya da jikoki Allah ya ba su albarkacin aikin da iyaye da kakanni suka yi. Kuma Allah ya sa mu bi wannan sawu sau da ƙafa yadda su shehu suka yi, ya zama jikoki ba su manta shekarar Kano ba insha Allah. Wannan shi ne addu'a. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya maimaita mana wannan wata da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da saka da alheri. Yan uwa waɗanda suke akwai masallaci nan da kuma nan tsoro wanda suke tafiya za su gida ba akwai za ka shiga masallaci ko kuma za a shiga nan tsoro haka. Haka kuma can akwai wasu a can Allah ya saka da alheri. Girma kwamishina na godiya da dama shi nan yana da guda biyu ke da shi. Bayan ta gwamnati kuma akwai ta kasancewarsa jikan Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda. Saboda haka Allah ya saka alheri da wannan wakilci da kuma ɗan uwa wanda Malam Musa Bato Abdulaziz, Allah ya saka alheri. Yanzu wanda za mu ji da jawabi na gaba shine wanda zai mana magana akan haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wa sallam, Malam Habib.